A Duniya Ne, episode na biyu, episode 2. Maimuna na murmushi ta ce, "Ni ban ga abin ɗaukar zafi a cikin al'amarin mata da miji ba. Maryama, to ina ma ruwanki, eh, tsakaninsu ne." Maryam ta miƙe tana saka mayafi tana cewa, "Ban ƙara magana a yanzu, eh, taso kawai mu wuce, Maimuna." Maimuna ta miƙe ita ma, Murja ta miƙe ta yi musu rakiya ba tare da ta tankawa Maryama ba, ganinta wannan shishigi ne, banda haka ina ruwanta da rayuwarta da mijinta? Wai me yasa mutane ba su da fahimtar rayuwa ne? Shikenan don mutum ya yi maka halacci a da sai a ce lalle kai ma sai ka yi masa? Sai a tilasta maka zama da shi cikin wuya? Da girgiza kai. Bayan ta dawo ciki ta zauna, lalle kuwa in haka ne za ta baiwa mutane mamaki. Wallahi da kyanta da ƙuruciyarta ba za ta zauna talauci ya kashe ta ba. Tilasta nema wa kanta mafita. In ya so a cire ta daga sahun musulmi, ƙarewar rashin imani. To, shi kuwa Kabir yana fisa bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Alhaji na Ta'ala. Ya yi sa'a kuwa domin isowarsa kenan, don kuwa a tare suka shiga ofis ɗin. Bayan sun gaisa, Kabir ya zuba masa ido, gabansa na faɗuwa. Alhaji na Ta'ala ya dubi Kabar da cewa, "Wallahi dai Kabiru sai haƙuri. A cikin takardun da aka dawo da su har da taka a ciki, wai sun yi yawa, iya list ɗin yawan ma'aikatan da ya bayar su za su ɗauka. Sai dai a yi haƙuri a ci gaba da nema. Insha Allahu wani lokacin za a samu. Aiki ne yanzu a ƙasar nan sai sa'a, duk kuwa nauyin karatunka da kyawun takardunka." Idan sai ci ko da ƙwalla, ya dafe kansa da yake jin yana sarawa, ya ambata sunan Allah, sannan ya samu ya dawo natsuwarsa. Alhaji na Ta'ala ya kalle shi cikin tausayi ya ce, "Haƙuri za a yi Kabir, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu idan an daure an ci gaba da nema za a samu. Karantawa ma za ka iya yi idan aka samu?" Ya ɗago ya kalli Alhajin da sauri. A sanyaye ya ce, "Ni ba ni da zaɓi Alhaji, kowane irin aiki ne zan iya yi in dai za a samu na rufin asiri." Ya gyaɗa kai, "Shikenan, ka je kawai, ka bar su a hannuna, zan ci gaba da ƙoƙari, da zarar an samu zan neme ka." Kabir ya miƙe jikinsa a mace murus, tun da ya kawo takardunsa yake addu'ar Allah ya sa ya samu aiki a wannan babban kamfani, tun da ya san takardunsa sun yi kyau, ashe abin ba haka yake ba. Haka suka yi sallama ya fito, kansa na sarawa, jikinsa ma jinsi yake kamar ba shi ba. Tabbas ba don Kabir mai juriya da tawakkali ba ne, da yanzu yana gadon asibiti, don yana cikin damuwa matsananciya wadda da ka kalle shi zaka gano ta. Ya sami mai babur ya hau ya doshi ainihin gidansu. Cikin minti 15 ya sauka a ƙofar gidan, ya sallami mai mashin ya shige ciki, ya tarar da Hajiya Aishatu, matar babansu ta biyu, wadda kuma suke kallo a matsayin uwa a gare su, domin tun da mahaifiyarsu Hajiya Binta ta rasu, Alhaji Usman ya damƙa wa Hajiya Aishatu dukkan yaran guda biyu, don a lokacin Na'ima na gidan mijinta, kuma Kabir a lokacin ya fara kama ƙasa, sai ƙaninsa Usman. Idan ba sani kai ba cewa za ka yi ita ce ta haife su. Macen arziki ce sosai, saɓanin Hajiya Atine da ta kasance ta uku, kwata-kwata ba ta son su Kabir balle uwarsu, har ta mutu kuwa ƙiyayya ba ta goge ba. Har da Hajiya Aishatu yi take, duk da ita Hajiya Aishatun ba ta taɓa haihuwa ba, sai 'ya'yan da Allah ya bata take riƙo. Ita kuwa Hajiya Atine ‘ya'yanta biyu duk mata, ɗaya ta aurar, Abida, ɗaya Saratu na tare da ita. Alhajin shi ma ya rasu shekaru kusan 3 kenan, amma kowace na zaune a sashenta a matsayin tuminin takabata. Sashen marigayiya Hajiya Bintu kuwa a rufe yake. A rumfa ya sami Hajiya Aishatu na ƙulla sabulun wanki da sukari zuwa gishiri, waɗanda su ne sana'ata a yanzu tun da rayuwa ta canza musu. Hajiya Aishatu ta amsa sallamarsa cikin fara'a, tana bin sa da kallon tausayi har ya ƙara su ya tsuguna a gabanta.
Yana yar dariya yana cewa, hajiyarmu mai komai da akwai, kulli ake ta yi. Ta yi dariya tana cewa, kai kuwa baka ji aka ce sana'a goma maganin mai gasa ba? Wannan 'yar sana'ar ai ba ƙaramin rufin asiri take kawowa ba. Shi yasa nai nai da Murjanatu ta daure ta fara gwadawa, ko irin su sukari da gishiri zuwa mai da kananzir za a toshe wata kafar, amma na rasa inda kanta yake, ta ƙi mayar da hankali, gani take ma ta rena sana'ar, wai reni ne a cikinta. Kabir ya girgiza kai, an taɓo masa inda ke masa ƙaiƙayi. Murya a dakushe ya ce, halin Murja sai ita. Hajiya, kina kallo fa kuɗin sarƙar gurin Anti Na'ima ina karɓa ita na fara siyo wa keken ɗinki. Maƙociyarta Maryama tela ce sosai, ta ce ta zo za ta koya mata kyauta, amma wallahi san Murja ta ce ba za ta yi ba, ita ta fi ƙarfin yin ɗinki. Kamar ta ai sai ai mata dariya a gane halin da take ciki. Har cewa ta yi da na yi shawara da ita da ban yi asarar kuɗi na ba. Na zaci da wasa take yi, har keke ya shafe watanni ko kallon su Murja ba ta yi ba. Ƙarshe sai Bashir ɗan Anti Na'ima na baiwa shi, dama ya iya ɗinkin, yanzu ba ki ga samun da yake yi ba. Hajiya ta jinjina kai cikin jimami, sannan ta sauƙi numfashi ta ce, al'amarin Murja na ɗaure min kai. Wai shin rayuwar jin daɗi hauka ce, ko kuwa ita ɗiyar waye da za ta ce ba za ta bi rayuwa yadda ta zo ba? Murja ta ɓata wayonta. Matuƙa ina cike da mamakin butulcinta da sakai da take maka idan na duba rayuwarku ta baya. Na tabbata a yanzu Murjana da kadarorin da za ta iya damƙa maka ka fara wata 'yar sana'ar koyaya, amma ta ƙi. Ƙarshe ma da na yi mata magana kamar ta doke ni, sai ta yi fushi ta bar gidan. Ina zaton har yau ba ta sake leƙowa gidan nan ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina Murja za ta kai kanta? Wace irin zuciya gare ta mara tausayi da imani? Idan baka tausaya wa mijinka ka rufa masa asiri ba, wa za ka yi wa? Duk fa abin da take takama ta samu a hannunka ne. Kabir ya shiga gaure kai cikin rashin sanin abin cewa. Babu wanda zai fi shi al'ajabi da halayen Murja, har yanzu a cikin al'ajabinta yake. Ya jagoran numfashi idan sai ya canza launi ya ce, Hajiya, ki rabu da ita, kada wanda ya sake mata magana a kan ta bani komai nata. A gun Allah nake nema, ita ba ta da abin da za ta bani in yi arziki da shi. Har faɗa suke yi da Anti Na'ima a kan irin wannan maganar, shi yasa na ce a ƙyale ta, akwai Allah. Hajiya ta yi shiru tallafe da haɓa, ta zuba wa Kabiru ido cikin al'ajabi. Rayuwa kenan juyi juyi, wai yau Kabir ne cikin irin wannan rayuwa. Ta ji idonta ya ciko da ƙwalla, ta sanya gefen zaninta ta goge. Babu shakka Allah abin tsoro, mutum ma abin tsoro. Duk da cewa an san komai ya sami bawa daga Allah ne, amma wannan lamarin na Kabiru akwai sanya hannun makiya a ciki. Hajiya na cikin matuƙar damuwa da halin da Kabir ke ciki, kamar ita ce ta kawo shi duniya, domin babu irin gatar da Kabir bai nuna mata ba, balle bambancin da zai nuna ba ita ce mahaifiyarsa ba. Kai ba ita ba, har da ‘yan uwanta sun more arzikin Kabir. Ya kai ta haji da umra, ya ɗauke dukkan ɗawainiyar ta, kasancewar Allah bai ba ta haihuwa ba, amma bai batta ta yi maraici ba. A kullum Hajiya ba ta gajiya da kai wa Allah kukanta a kan ɗanta da roƙon Allah ya yi masa wannan hali da yake ciki, ya sassauta masa. Hajiya Aishatu ta ja dogon numfashi tana kallon Kabir kallon tausayi, ta ce, to Ubangiji ya maganta. Kabir, ya magana takardun da ka tura? Muna ta addu'a da fatan an dace. Ya furzar da huci a sanyaye ya ce, Hajiya, a dai ci gaba da addu'a. Har yanzu Allah bai kawo yankewar abun ba. Yanzu daga gurin Alhaji na ta'ala nake, yake shaida min a cikin takardun da aka dawo da su wadatawa, sai dai za a ci gaba da cigitawa. Hajiya, ni yanzu ba wannan ne tashin hankalina ba, sai karatun su Khairat, har ta kai makaranta an koro su saboda rashin biyan kuɗi. To ba na so a ce yara sun tashi babu karatu.
Duk iya yadda na buga abin ya ci tura, yanzu ma ta abin da za a sanya a baki ma muke yi. Hajiya ta jinjina kai, rantana mata raɗaɗi, ta ce gaskiya ne Kabir, rayuwar yara zube babu karatu babban ƙalubale ne, kuma insha Allahu hakan ba zai gagara ba. Wace makarantar ce? An ce ka cire su daga wadda suke yi. Ya ce to Hajiya, za a yi? Wata 6 kenan na cire su saboda babu hali. Duk tam su biyu 140,000, babu hali, sai na maida su mai ɗan sauƙi wadda ake biyan naira 25,000 duk tam. To nan ɗin ma gashi ta gagara. Ta gyara zama da cewa ba za a gagara ba, da izinin Ubangiji yara sai sun yi karatu. To me zai hana ka tuntuɓi Usman da maganar? Ina ganin ba zai gagara biya ba idan ya ji halin da ake ciki. Kabir ya kalli Hajiya da sauri yana maimaita sunan Usman, sai ya girgiza kai. Mutumin da bai taimake ni da ko abin da zan ci ba Hajiya, babu damuwarsa ta yaya na kwana, me muka ci, yaya nake da iyalina, shine zan kai wa kukan makarantar ‘ya'yana? Hajiya, ke ma kin san da wuya a ce Usman ya iya biya. Hajiya ta ƙara kallonsa don sarai ta san halin Usman. Ta rasa wanda za ta raɗa wa sunan mutum butulu tsakanin Murja da Usman, bayan irin halicin da Kabir ɗin ya yi musu a rayuwa. Ko kusa Usman baya da hali ko kaɗan, mutum ne da kansa kawai ya sani, in dai zai gina kansa kowa ma ya rushe. Hajiya ta kalli Kabir cikin ƙarfafa gwiwa. Ka tuntuɓe shi Kabir, ni ma zan neme shi don a samu yaran nan su koma makaranta. Hankalina ya tashi da rashin karatunsu. Wallahi Kabiru, da ina da koka ma sayar ne a yanzu da na sayar na damƙa maka yaranka su yi kowane irin karatu. Yanzu kai yara nawa ka tallafawa suka yi karatun? Kai, wannan rayuwar abar tsoro ce. Ana kallon ka babu wanda zai taimake ka, maƙiya na son ganin ka wulaƙanta su yi dariya. Sai idan ta fara ƙwalla. Kabir ya yi saurin cewa Hajiya, duk abin da ake yi don Allah ake yi ba don arama ba. Don haka mu bar wannan tunanin mu nema a taskar Allah. Shi ne arzikinsa baya ƙarewa kuma baya gajiyawa. Mu ‘yan adam dukkaninmu gajiyayyu ne, kuma ba mu wuce kuskure ba. Don haka ne ba na son sanya raina ga tunanin in je gurin wani yi mun, bayan wulaƙancin da za ka kwaso har da yawo da kai, idan ma ka samu to a wulaƙance ne. Ƙalilan za su yi maka don zatin Allah. Kuma Hajiya, ki bar maganar baki da abin sayarwa, menene baki salwanta ba don ganin na dawo kamar da, amma Allah bai yi ba. To don Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne face jarabawa ta Ubangiji, kuma shi ne ya faɗa cewa in dai kun yi imani to za mu jarabe ku, sai mu yi ƙoƙari mu canye. Sannan Allah ta'ala na cewa abin wajen ku mai ƙarewa ne, abin wajen Allah kuma baya ƙarewa. Don haka wannan ba wani abu ba ne. Usman kuma zan gwada neman san. Hajiya ta share ƙwalla cikin jinjina wa juriya da ƙarfin imani na ɗan nata. A sanye ta ce to Kabir, Ubangiji ya kawo sauƙinsa. Ganin ya miƙe da shirin tafiya ta ce tsaya ina zuwa. Ta yi ɗaki da sauri. Zuwa jimawa ta fito da baƙar leda babba ɗauke da shinkafa kwano 2 da taliya 2 cikin wanda wani yayanta ya kawo mata. Sai sabulun wanka da na wanki, sannan ta ƙulla masa sabulun wanki da take sayarwa da sukari har da mai da kananzir. Ya zura mata ido cikin ƙauna da tausayi ya ce yanzu Hajiya dukkan wannan don Allah ki ringa ragewa, kada wata rana fa mu canye jarin. Ta yi dariyar ƙarfin hali, babu komai ɗana, duk abin da aka yi maka ba a faɗi ba, don dai baka san yadda nake ji a raina ba ne. Ya ce na sani Hajiya ta, Ubangiji ya ja mana da ranki, Allah ya saka da alheri. Ya amsa a cikin ransa na yi masa daɗi, ƙwarai ya ji daɗin zuwa gurin Hajiyar, don dama duk sanda ya zo duk irin damuwar da yake ciki idan ta sa shi a gaba da maganganunta masu daɗi sai ta koran masa rabin damuwar da zai shigo da ita.
Ya leƙa sashen Hajiya Atine, wadda tun shigowarsa take kashe da kunne tana sauraron abin da ke faruwa, ranta na yi mata daɗi. Da fara'a ta amsa masa sallama. Suka gaisa. Kabir na mamaki, Hajiya Atine tun da abin nan ya same shi a kullum idan za su haɗu ta daina shan ƙamshi da amsawa da take masa fuska a ɗaure, tamkar tana farin ciki da halin da ya shiga ne. To bai bari tunanin ya gallabe shi ba, bayan sun gaisa ya tashi ya fito. Ko da ma can shi babu wata jituwa a tsakaninsu, don ya sani ba ƙaunarsa take ba, daga shi har mahaifiyarsu da ‘yan uwansa. Da ya fito ya sami mai adaidaita sahu ya kawo shi har gida, ya shige da kayan, gabansa na faɗuwa. A halin da ake ciki yanzu har fargaba shigowa gidan yake saboda Murja. Bai san irin tijarar da za ta yi masa ba. Aiko yana tura kai cikin falon ya fara jiyo sababinta. Ya ɗan saurara sai ya ji ita da Kairat ne. Idan ban yi faɗa ba me zan yi, eh? Don bala'i a ce kaya sun taru lodi, ganawa ganaku, an rasa kuɗin kaiwa wanki, to wallahi ba zan iya ba. Ehe, don ni kwata-kwata na mamanta yadda ake wanki. Don haka iya nawa zan haɗa na bayar, naku kuwa ruwansa ne ya wanke ko ya bari ku yi ta yawo a dauɗace. Wannan masifa har ina, eh, komai ya tarwatse ya lalace, gida kamar kango? Ya tura kai cikin falon da sallama. Kaira ce ta amsa, ta iso da sauri ta amshi kayan hannunsa, tana masa sannu da zuwa. Khalid ya rugo da gudu gurinsa don dama a tsorace yake da faɗan da ya ga babarsa na yi. Ya rungume su a jikinsa gami da lumshe ido. Murja ta kalle shi, shi da leda hannun nasa a tsiyace, sannan ta ja dogon tsaki. Ya kalle ta da sauri, jin tana masa tsaki ta murguɗa baki. Gwara da ka dawo ka yi aiki, don zaman naka a waje ma baya da amfani, tunda ba wata tsiya kake kullawa da za ka shigo da ita ba, kamar yadda kowane magidanci na ƙwarai ke yi.